A wani lokaci mai tsawo, an yi wata masarauta da ta cika da mulki a wani gari mai suna Azarab. Sai dai wannan masarauta ta gina mulkinta ne a bisa doron ibada wanda ba na halal ba. Asurgumin boka wanda ya shahara da ma'amala da mutanen ɓoye, shi ne yake sarrafa masarautar tare da sarakunan da suke yankin, tare da sarrafa dukkanin mutanen garin bisa ɗora musu wani haraji na dole daga abin da suka noma. Kowace ƙarshen shekara mutanen wannan yanki suna kai amfanin gona a matsayin garawa ga wata gada wadda ake kiranta da suna Shamshamu. Wannan gada ita ce gadar da suke kiranta da suna Shamshamu. Sun ce mallakar wani sarkin aljanu ce wanda shi ke tare da wannan babban boka. Duk wanda ya noma ba tare da ya kai wannan garawa zuwa ga wannan gada ba, to haƙiƙa zai fuskanci fishin hukumar gari tare da wannan boka. Shi dai wannan boka yana yi musu matsanancin hukunci ne ta hanyar tura musu wata dabba wadda mutanen garin ke kiranta da suna kakar ƙadangaru. Wannan dabba tana isa ya zuwa gidajen duk wanda ba su biya wannan garawa ba. Haka kuma sarakunan garin na kulle mutanen garin na tsawon kwana 7 ba tare da la'akari da ko da suna da abin da za su ci ko za su sha ba. A lokacin wannan kulle akan turo waɗansu halittu masu kama da fatalwa wanda suke zagaye garin a matsayin masu ɗaukan hukunci. Wannan gurin da kuke gani shine fadar sarkin aljanu Mahuz, wadda ta ɗauki kimanin tsawon shekara 4,000 da wani abu. Masana zanen tasawirar su ne suka zana wannan fada a matsayin haka fadar take. Fadar ta kasance a cikin wani teku wanda a yanzu gurin ya bushe ya ƙame tamkar babu shi. Tekun ya kasance a cikin wani jeji da suke kiransa da suna dajin tarkon mutuwa a yanzu. Ana cikin wannan yanayi mutanen garin Azarab suka haifi wani ɗa mai suna Haidar. Haidar ya samu damar kashe wannan gada wadda suke bautawa da suke kiranta da suna Shamshamu. Tun daga wannan lokaci Haidar ya ɓace daga doron ƙasa, ba a san inda yake ba. Haka kuma tun daga wannan lokaci mutanen garin Azarab suka shiga cikin wani yanayi. Akwai wani lokaci na musamman da aka ware wanda ba a biki a cikinsa kuma ba a sanar da mutanen garin. Sai dai da zarar an sa maka rana da matarka a daidai irin wannan lokaci, to ko kai ko amaryar tabbas ɗayanku zai ɓace. Mafi yawan mutanen ɓoyen da ke ɗaukan waɗannan mutane sun fi ɗaukan amare. Maraƙisiya ita ce 'yar gidan sarkin aljanu Mahuz, babba wadda take fitinanniya ce a cikin wannan gari. Ƙanwar Maraƙisiya mai suna Akisa ta kasance musulma ce, sannan kuma akwai 'ya'yan sarki Mahuz mutum biyu, ɗaya musulmi ɗaya shi ma ba musulmi ba. Wannan mutumin da kuke gani wani bahabashi ne ya takakka ya zuwa garin Azarab inda ya sauka a gidan mai gari. Da zammar kawo gyara wa wannan al'amari da ya damu garin Azarab, shi ma mabiyan addinin Islama ne. Wannan mutum ya gina sansani da gonaki a gurin da aka hana yin noma na tsawon shekara guda yana noma a wannan yanki. Hakan ta sanya mai gari ya yi masa alkawarin auren 'yarsa mai suna Khadija. Khadija na kai masa ziyara a kusan kowane lokaci a gonarsa kasancewarsa mai amana ne shi. Shin me zai faru da wannan mutum mai suna Mashakur? Zai auri 'yar mai gari ko kuma shi ma Shamshamu za ta ɗauki amaryarsa kamar yadda take ɗauke sauran amare?
Gaskiya ko Khadija, wallahi tallahi ko a bikin nan namu ina hango mana shi. Allah wallahi. Za a yi abin da ba a taɓa yi ba a karkarar nan tamu wallahi.
Ka san me?
A'a.
Ina so dama in gaya maka wani abu. Wannan jin kunya.
A'a ba Khadija lallo.
Ka san me?
Eh.
Iya ta ce da ni ranar bikinmu za ta mun ɗinkuna sosai. In yi kwalliya, in yi kyau, ni ma in zama kamar 'yan birni.
Kin ji ki dan Allah. Me kuma yake na ce mun kamar wata 'yar birni? Ke ba 'yar birnin ba ce?
Ta adama ke birnin ce, ke wace da ke ba birni ba ce. Ka ji ka ji don Allah ni ki daina min irin wannan abu.
Ki haƙuri ki bayyana kanki na Khadija baiwar Allah. Ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sa ni larura duk duniyar ga ta yi mana.
Yaya, wani irin kallo kake min haka ne?
Ki bayyana kanki kada ki sani.
Ina al'ajabi ne da Allah ya bani mace kyakkyawa kamar ki. Ba zan taɓa gajiya da kallon ki.
Kallo baya ƙarewa.
Haba Khadija. Idan ban kalle ki ba zan kalla?
Baka yi mamakin yadda ka zama mijina ba? Yaya, ko ka san ka fi ni komai yaya?
A'a, ni dai ban sani ba. Ni dai kawai abu ɗaya na sani. Ni na san zan iya yin komai saboda ki. A kanki ba abin da ba zan iya yi. Khadija, ina so na kawo ƙarshen wannan al'adar da ta ci karo da addini a wannan karkarar tamu.
Yaya kenan. Ba za ka iya komai ba yaya, ba wai na raina ka ba ne. Amma ka ga fa an hana mu shagalgala fa na mata. Biki duk sun hana mu. Ana bin mu ɗaya bayan ɗaya ana shanye jinin mu.
Wannan shine tabbatar min da cewa wannan abin kenan kin tabbatar cewa akwai shirme a cikinsa. Khadija, ba ma wannan ba. Asalin wanda ya kawo al'adar nan wannan ƙauyen an ce bai da addini.
Da gaske?
Khadija. Khadija. Khadija! Me haka lafiya?
Yaya, wata tsuntsuwa na gani mai kyau. Don Allah ka bi ta ka kamo min ita. Don Allah ga ta can mai kyau yaya.
Ki haƙuri ki bayyana kanki na Khadija baiwar Allah. Ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sa ni larura duk duniyar ga ta yi mana zafi. Daure ki bayyana kanki.
Don Allah yaya ina son tsuntsuwan nan. Ka kamo min ita yaya. Ka bi ta kar ta gudu yaya tsuntsuwa.
Tsaya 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 tsaya. Ba komai ƙanwata, zan kawo miki ita. Zan yi saboda ki.
Ki haƙuri ki bayyana kanki na Khadija baiwar Allah. Ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sa ni larura duk duniyar ga ta yi mana.
Wannan halittar wacce iriyar halitta ce? Abin mamaki, lokaci guda hadari ya haɗu.
Yaya gani nan fa. Yaya.
Yaya ni ce fa.
Gani nan.
Yaya gani nan.
Yaya gani nan fa.
Gani nan yaya ni ce
Yaya ni ce fa. Yaya gani nan.
Wannan wanda irin bala'i ne.
Sunana Marakisiya, 'yar gidan sarkin aljanu Mahosi. Na yi alkawari in dai ina raye duk wata bul'adama ba za a ɗaura mata aure ba a cikin wannan yanayin da muke cikinsa. Amma kana da zaɓi, sai dai ka zaɓi ɗaya, ko ka je gari ka yi mana aiki, ko kuma ka je dajin tarkon mutuwa domin ɗaukar fansan matarka.
Khadija! Ki haƙuri ki bayyana kanki na Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sani larura, duk duniyar ga ta yi mana zafi. Daure ki bayyana kanki kar da.
Jimrau Multimedia present Rayuwar Matasa.
Gaskiya Khadija kina burge ni sosai, yadda naga kina ɗaukar karatu da muhimmanci. Shawarar da zan baki shine ki ƙara mai da hankali sosai domin Allah ya baki basira.
Dila sarkin mu, wannan ba ce magana da za a gaya miki. Karatu ne. Ko dai ne ban miki bai sake ce baki soyayya a makaranta ba.
Kai ka kallon da kake min kenan.
Nake rantsuwar Allah ba soyayya take ba.
Wai me aka Jafar? Ya kake nema ka gure ni ne?
Ni magana tsakanina da ke ta ƙare.
To wallahi yarinyar nan dai yana mata san.
Usman, ka yaudare ni. Domin ni ba zan taɓa soyayya a makaranta ba, wannan shine dalilin rabuwata da Jafar.
Ba ku, amma dan Allah na saka maka alfarma guda ɗaya.
An gaya maka ni yaro ne kamar kai?
Sam sam abin da kake zargi ba haka bane, kuma na san zuga ta.
Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na sha ganin ku tare a lokacin break.
Dan baka san da nake gaya wancan, wallahi da za a bani bindiga sai na harbi Usman a kafa.
Shin dan Allah wannan takardar kai ka rubuta ta?
To na rasa ta yaya za a yi na faɗa mata, kawai shi yasa sai na yanke shawara kawai na rubuta leta sai in sa mata a cikin littafin.
Anya ko ai haka?
Usman, wai kai dama abin da ke ranka kenan.
Soyayya suke yi?
Sosai ma kuwa, yarinyar nan fa ba ta da abokin da ya wuce. Ko ina za mu je muna tare da ita. Matsala ta ɗaya, ita wannan yayan nata. Shi baya so ya ganta tare da ita, yanzu lalle ba ta soyayya ba. Sai dai karatu.
Ai kuwa Ibrahim ɗin nan yanzu shi zai zama mafitar.
Murya kenan?
Samun sa za ka yi ka gaya masa yanzu fa Usman soyayya suke yi da Khadija. Kaga idan ya gane za su bata da Usman. Kuma ko da bata ci gaba da soyayya da kai ba, ta dai yi asarar Usman. Tunda dai baka samu wato kowa ya rasa.
Na gode, Rafson. Barka.
To ranka da ni dai sani na rurrufe komi da komi da zan wucewa. Mai yiwuwa mutanen ɓoye aljannu su sun ka buɗe su haka ta faru.
Zahiri da baɗili kusan ilimin Allah ne, in ka san zahirin ka kai tanadi a gurin baɗinin ka kaji ɗan uwa.
Yusuf. Yusuf, Yusuf, da kai nake magana.
Lafiya za ki zo ki shigo mun mutane ofis ba ko sallama?
Lafiya ce ta kawo haka, lafiya ce wa zan masallama? Ai mai mutunci shi ake mutuntawa. Ka manta abin da kai ne? Ta ya za a yi mahaifina ya zo wurinka ka wulaƙanta shi? Ya zo da mutane ka ki sauraron sa. Amma shi naka mahaifin ya zo da nashi mutane ka saurare shi.
Okay. Yanzu na san yanayin nan baki da mutunci. To mahaifina za ki haɗa da mahaifinki?
To akan me ba zan haɗa mahaifina da naka ba? Mahaifinka ya fi mahaifina ne akan me?
Kamar ya dole Alhaji, ai ya zama wajibi a siya. A'a, za a ce wa dukiyar mahaifinka ka shiga kai bale bale kai wa a'a kai ba ka iya.
Ka ji na sallame ka. Kar ka sake dawo gurin nan. Ka ji na sallame ka. Get out.